Alhamdulillah. Malama, Allah ya saka da alkhairi. Ba mu san wani irin kalmomi za mu amfani da su ba wajen nuna godiyarmu. Gaskiya mun ji daɗi ƙwarar gaske. Da wannan ma ya sa zan so, malama, a karo na gaba insha Allah za mu ƙara dawowa da buƙatan dawowar ku unguwan nan tamu, saboda na tabbatar su kansu matan da ke nan za su so wannan karatun a kai azahar ko ma la'asar, sai dai tunda masallaci ne za a yi sallah, ba za a tsaya ba. Insha Allah malama, za mu ƙara dawowa a wannan dai makarantar tamu ko wani wuri na daban, saboda muna da gurare da dama da za mu iya gayyatan banda ma wannan makarantar ma akwai ɓangaren mata, shi wannan markas, wanda insha Allah muna sa ran mu ƙara yau gayyar ku. Dama wannan fagen namu ne. Allah ya saka da alkhairi. Maganganu ya gabata da yawa wanda malamai suka yi, kuma na san mun amfana ƙwarai, mun ji daɗi. Sai dai na so in tsokaci akan wani abu guda ɗaya kaɗan wanda su suka yi magana a kai, duk da cewa ni ba malama asibiti ba ce kuma ba da ilimi a wannan gurin, sai dai akwai abin da mu mun je mu ma mun gani wanda malama ta yi magana, shi yasa dole zan ƙara maimaita magana akan shi. Ganau ne mu, ba ma jiyau ba. Kun ga wannan shaye-shayen magunguna ɗin da ake yi da ka na da malama ta yi magana akan drug abuse, sai a ba da magani, sun je sun daka wancan ƙwaya da aka faɗe ta, sai da an sha sai a ga an samu an haihu, shi suka daka. To haka sauran magungunan Hausan ma, akwai ƙauyukan da aka shiga da awa za a ga idan suka samu wannan gaba-gaba mai ibuprofen, sai su sama diclofenac, su samu paracetamol, sai su dake a cikin sassaƙen, sai su dafa ko su tace su sa a gorika su baza a gari. Da kin siya kika sha sai ki ji garau, haba gobe ma sai ki karu kullum kullum. Wancan suka hada suka daddaka na asibitin da aka musu magana ya suka ce ai abin sai da haka, ai dole ne sai an dinga hadawa da wannan. Kin ga kenan ba magunin Hausa ke aikin ba, na asibitin suka samu suka daddake a cikin turmi suka rarraba suke ba ana sha, yau a dawo, gobe a dawo, su ta ciniki kawai shikenan. Na haka dan Allah mu kiyaye. Sannan abu na biyu, malama ta ba da shawara, kamar yadda muke mu mata muna tara kuɗi idan za mu yi bukunkuna, mai ta ajiya, mai ta asusu, mu siya anko. Me ya sanya idan haihuwar ta kana da ciki ba za ka yi tanadin abin da za ka zo idan haihuwa ta zo da tangarɗa, kai ko ma lafiyar ta kalau, ai za ka so ka ɗan ji daɗi, ka yi wasu abubuwa, kai tanaji don wannan, ba don siyan anko ko siyan kayan suna ko siyan masarar fate da irin wa'annan. Mun san akwai masu ajiye masara musamman in za su haihu, su tanadi masaran da in an zo suna za a ci. Ba shi za ki tanada ba, 'yar uwa. Allah da kanshi subhanahu wata'ala ai ya ce ne wala talqu bi aidikum ila tahaluka, kan mu jefa kawunan mu cikin hallaka, mu ga cewa ai wannan yan boko ne kawai, ba wani asibiti, ba wani likitocin nan, so suke kawai su ci kuɗin mu. Wallahi ba haka ba ne. In ba su ci kuɗin mu ba ne mu ke mutuwa, mu ake kaiwa asibiti rangaranga jini yana zuba, ba su ake kaiwa ba. Sai in ga babu dalili, kuɗin ki idan baki komai da shi ba sai ki ɗauka ki kashe, in kuma abu ya zo sai ki yi abin ki, kai ki tsaya kina jiran ma lale sai mazaje suka sun kawo nasu, saboda mu ne dai wahalan ke faruwa a kanmu. To ba tare da ɓata lokaci ba, duk da yake lokacin ma ya riga ya tafi, gaskiya akwai tambayoyi tilili ga su nan a sun mana yawa ƙwarar gaske, sai dai a yi haƙuri. Wanda duk bata ji na tambayan ba, ba wai ba za a ansa ba ne. La'alla ansan tambayan da shine ta je asibiti. La'alla idan an gama wannan, akwai platform da muke da shi wanda insha Allah malam zai yi ƙoƙari a bi hanyar da za a ansa tambayoyin, ko dai a rubuta masu malama ko kuma a faɗa da baki su ba da amsan a baki. In ya so wanda suke tare da mu a wayoyi sai su ji amsan, in ya so wanda bai tare da mu kuma shi sai a gaya mishi da baki. Insha Allah muna fatan haka za a amsa tambayoyin, in dai ba wanda ya kamata ki je asibiti ba ne. Dan wasu tambayoyin a nan ba zai yi su ce muku ba magani irin kala kaza za a sha ba, sai dai a ce a je asibiti. To in ba shi ba ne, insha Allah za a ansa. Ga wasu wanda za mu dan karanta ma malamai su amsa kaɗan. Wannan tambaya yana cewa, assalamu alaikum malamai, ya aka ji da jama'a, Allah ya ba da lada. Malama, don Allah tambaya ta anan shine, a gurin haihuwa ta na farko na samu ƙari, irin ƙaruwa nan da akan yi ma mata, amma kuma an mata ɗinki, kuma daga baya ta ƙara yin haihuwan, kuma ɗinkin ya tun lokacin ma dai ya kwance bai yi ba, aka sake gyara. To yanzu ma kuma har yanzu akwai matsalan, ya za ta yi? Za ta ƙara ko maganin da za ta sha ko kuma ta koma a sake ɗinkewa ne?
Assalamu alaikum rahmatullah. Gaskiya ina mai baki shawaran ki zo asibiti a duba. Saboda shi ƙari dama da ake yi wajen haihuwa ya danganta.
Idan aka ɗinke ɗin, mu duba wani irin warwarewa ne. A'a, bayan an ƙara ki, an ƙara ki daidai, saboda shi kanshi ƙarin sai wanda ya iya. To ya kamata ki garzayo asibiti mu duba, mu gani yaya ne matsalar take, sai a san yadda za a taimaka miki. Babu wani magani da za a ce za ki sha saboda da gurin ya dawo ya haɗe. A'a, sai an duba an gani menene matsala a nan, sannan sai a san shawarwarin da za a baki. In wanda yake buƙatar a ɗan miki aiki ne, tiyata ƙarami gurin a gyara, to za a yi. Ya kamata ki zo asibiti lallai a duba.
To Allah ya saka da alheri. Ita kuma wannan tana cewa tana 28 weeks take da shi na pregnancy ta. Amma ta je awo, an fara ce mata tana facing pre-eclampsia, inda likitocin sun mata bayanin cewa za su yi inducing ɗinta ta haihu kafin lokaci. To ita kuma dan a shawo kan rayuwarta. To shine take ta tunani wannan har yakan hana ta bacci, me ya shawaran da za a bata a wannan gurin?
Fati, pre-eclampsia. Karbi, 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 ke ce eclamptic.
Ya Allah. To. Assalamu alaikum. Allah ya rufe asiri. Dan Allah ‘yar uwa, idan dai har kina nan, ki taimaki kanki, ki taimaki addini, ki taimaki al'umma. Ki tashi ki garzaya ki tafi asibiti. Pre-eclampsia babu inda zai je ma daman ɗan nan na cikin cikinki. Ko ya mutu. Illa iyaka cikin nan yana tare da ke, pre-eclampsia tana ci gaba yin tasiri akan kowane sashi na jikinki. Pre-eclampsia za ta iya ma ƙoda ki damage. Dubu sun samu pre-eclampsia. Saboda illan pre-eclampsia har yanzu ana nan ana musu wankin ƙoda. Kusa nawa ake wankin ƙoda duk session? Duk wanda aka ce sai an maka mata wankin ƙoda, sai an maka mata akalla sau biyu, saboda ai ƙoda ita ke tace jini gaba ki ɗaya, ta riƙa cira duka ƙwayoyin cuta. Ma dama ƙoda ta riga ta tashi, kuma pre-eclampsia tana iya damaging ƙoda. Sai an riƙa wankin ƙoda 100,000 da 'yan kai duk sati. Za a iya, jama'a? Idan bata mutu ba fa kenan fa nake wannan magana. Ki wa Allah, ki taimaki kanki, ki taimaki addini, ki tafi asibiti. Kuma ki yi tawakkali da duk abin da aka ce miki. Jarabawa kike ni, Allah ya baki ikon cin jarabawa. Ki fatan idan wannan ya tafi, Allah ya baki mai lafiya na gaba. Idan har wannan ya fita, akwai shawari da yawa da za a baki tare da ki dan samu ki dan huta, duka sassan jikinki su koma yadda ya kamata kafin ki kuma ɗaukan wani cikin. Kuma za a ce miki idan kin ɗauki wani cikin, ba irin wanda zaki bari sai wata 7 ɗin da muka saba ba ne ba. Ya kamata tun da lokacin kika samu ciki zaki zo asibiti, saboda da zaran kin wuce wata 2 zuwa 3, akwai ƙwayoyi da za mu so ki rinƙa sha saboda ya rage yiwuwar ki sake samun wannan pre-eclampsia a ciki na gaba. Na farko kenan. Na biyu kuma, tunda wanda ta samun pre-eclampsia tana iya ta kuma samun sa, idan mun ga alamun shi, za a iya tun da wuri a baki wasu abubuwa da zai dan rage nan da nan abin ya yi saurin yin tasiri a jiki. Amma duk wani abu zai faru ba sai kin je asibiti. Wallahu musta'an.
To Allah ya sauke. Wannan tana cewa dan Allah ƙara jawo hankali akan wannan dai miso, saboda da yawa yanzu masu kira nurses da ake kira a gida ɗin nan a shi suke amfani.
Assalamu alaikum. Misoprostol dai wani abu ne yanzu da ya zama ruwan dare a cikin al'ummarmu. Gaskiya ko mu a asibiti muna kuka da haka. Saboda yawancin matsaloli da ke faruwa game da masu juna biyu, musamman idan lokacin naƙuda ya zo ake kawo mana su asibiti, idan kika tambaya za ki ga yana da alaƙa da miso. Mata yanzu da yawa wai sun san miso, kai ba mata kaɗai ba, hatta da 'yan matan mu al'amarin ya lalace, wai har sun san miso, wa iyazu billah. Ana amfani da shi ta hanyar da ba daidai ba. Shi mison nan fa ba a yadda wai mace kawai don gashin kanta wai bata san ma ya maganin ke aiki ba ta je ta siya kawai a tunaninta tana ganin baran afa biyu, baran afa uku ba. Abin haka yake ba. Kana buƙatan ka san ilimin ya wannan mison yake aiki. Yawanci nurses ɗin nan, kamar yadda aka faɗa, idan an kira su gida sai su zo da wannan mison. A zo a ce wai bari a ɗan ɓalla kaɗan, yanzu za a sa mata, ba komai. Sai ta yi tafiyarta, ɗan wani lokaci kaɗan kuma sai ta dawo ta zo ta duba. Kan ki ce kwabo sai ki ga yayi illa. Idan an tsaya ma kawai ga a'a naƙudan ne ta yi zafi, to alhamdulillah, yawanci za ki ga an sa yayi yawa har ki ga mahaifa ta fashe. Da zarar aka ce mahaifa ko ta fashe aka zo asibiti, ana mata uwa ne, saboda da zarar mahaifa ta fashe, mafi akasari dama ɗa ya riga ya mutu. To yanzu yadda za a ceto ran uwa ake tunani.
Saboda mahaifa ta riga ta fashe. To ta an bata miso ne ta yi ƙarfi, lokaci bai kai ba, yana ta yi akai akai, yana juyawa har ya kai ya fashe. Kamar balan-balan ne, kana ta hura shi, kana ta hura shi, har ya kai yadda ba zai iya ɗauka ba, kuma sai ya fashe. To haka miso ke wa mahaifa, ya ta jujjuya ta, ya ta har kawai ya fashe. Idan ya fashe kuma, to za a iya rasa uwa. Gaskiya bai kamata ba. Idan har kuna son shi haihuwan gidan nan, a Turai ana haihuwa a gida. Nan ɗin ma ba muna cewa a'a haihuwan gidan a'a ba ne, yanda ake yin ta ne mu a nan society ya sa muke cewa a'a, ku je asibiti. Mun fi son a je asibiti. Amma inda za a ce eh, anguwan zoman da kuka kira, eh, an riga an horar da ita, tana da ilimi kan yadda ake amfani da misan nan, eh, babu wani abin nan damuwa dan an kira ta. Amma fa ku tabbata cewa ilimin nata ya kai ta san iya matakin da ya kamata ta tsaya, yadda da zaran ta ga akwai matsala ta san kai ya kamata maza a garzaya a tafi asibiti, ko da ko ta ba da misan. Ana fahimta da kyau? Amma ka aje a ce a'a, ai miso ne na ma siya, wata ma cewa za ta yi ai na yi tanadinsa, ina ma da shi, bari in ɗauko na yake gani. Wata ma tanadin shi take na musamman. Kai tanadin abin da zai iya hallaka kai ya kai ka har lahira? Dan Allah mata a kiyaye. Muna faɗakarwa sosai, ko wayannan primary health care wasu nurses ɗin ba su iya amfani da shi ba. Da zaran kin ga ta ɗauko miso ta ɓalli rabi, wai za ta sa miki rabi ko guda za ta sa miki, ki tashi kawai ki tsallo daga gadon, ki ba asibitin, kar ki zauna, ki maza ki nemi wani asibiti daban. An fahimce ni? To Allah ya sa mun gane.
To ga wata tambayan kuma malama. Aka ce akwai an yi maganan zubar jini ga mai ciki. To wannan al'ada ce, amma kaɗan kaɗan ne kan ɗan zubo. Takan yi al'ada lokaci bayan lokaci idan da ciki. Wannan fa?
Da ciki ko mene take nufi?
Eh, da ciki kuma al'ada ne.
To, al'ada da ciki ba wani abu ba ne dai da muka sani da za a ce mata suna yawan yi, wai a ce al'ada da ciki. Ta tabbata al'adan take yi ko wani matsala ne. Wasu sukan yi zuban jini idan ciki yana ƙarami, misali ciki awa sati 6 zuwa wata 3 haka, a ga cewa ana ɗan zuban jini. Wata za ta ɗauka eh zai mata kwanakinta kamar kwanakin al'ada, kwana 3, kwana 2 haka ya ɗauke. Kuma wata ran kuma a'a, za ta ɗan ga ɗigo-ɗigo ne. Ya kamata dai ki garzaya ki je asibiti ki gani, saboda da kin zo asibiti ko shi likita in kika gaya mishi ba zai iya tantance miki ba, sai dai ya tambaye ki akwai ciwon mara, a'a, zai miki yan tambayoyi, sai ya ce me zaki kuma, sai a ce maza ki garzaya ki hoto. Idan kika yi hoto ne shi zai bamu mu gane eh to da yanayin yadda kika zo ciwon akwai ciwon mara ko babu ciwon mara, da kuma hoton da muka yi shine za mu haɗa mu ga mu gane me ke damun ki, shin al'ada ne ko abin da muke kira threatened abortion. Dan zaki ga mace sai ta ɗauka ai ciki ne, kuma wallahi ina al'ada, wallahi ina al'ada. Yawanci abin da ke kawo wannan shine idan uwa ya zo ya zauna gab ta ƙasan a mahaifan, to alamun ya kamata cewa lallai a sa ido kenan. Zaki ga idan aka ga kina da wannan matsalan, duk zuwa awo haka bayan wata 2 haka za a ce ki je ki yi hoto. Kar ki ce a'a, ni fa na yi hoton nan so biyu ina yi, za a kuma cewa in sake yi, ga hoton nan tsada. Ana son a ga yanayin uwa ne. Wata ran uwa ne yake zaune ƙasa, kuma ciki na girma, uwa tana motsawa ita ma. Wata ran in aka yi sa'a tana ƙasan nan za ta iya komawa sama, wata ran kuma a'a, tana ƙasan nan hakan nan za ta zauna har ya kai lokacin haihuwa. Idan kuma ya kai haka, to wannan jinin da ta zuba take ganin shi kamar al'ada kaɗan kenan. Na gaba idan ya tashi zuba yana iya fin na farko yawa, yawanci yakan zo fiye da na farko ne, kiga kawai ya ɓarke wani bin. To yawanci idan muka ga haka dama in kika zo aka asibiti aka yi wannan hoton aka tabbatar uwa na kwance can ƙasa ne, babu dama yadda za a ce uwa ya fara fitowa, to za a baki shawara za a yi aiki. Yar uwa, idan aka ce za a miki operation a ciro ɗa, kar ki gudu. Amma dubu kuma sun rayu kuma suna nan da lafiyarsu. Kar ki ce cabbi daga zuwa na a ce za a yi. Wata za ta iya ce miki haka aka taɓa ce min na haihu lafiya lau. To wani fa inda ya rawa ya samu kuɗi, wani fa idan ya duka zai sha. Assalamu alaikum.
Malama, wai me yake sa a haifi yaro da shawara, kuma me za a yi don magance wannan matsala?
Hepatitis.
Yaron kenan ko? To, assalamu alaikum. Idan mace ta haihu lafiya, bayan 'yan awannuka zuwa akalla awa 24, idan babu matsala mukan sallame su. A cikin shawarwarin da mukan bata shine a rinƙa kula da ba ma yaro nono, a ƙoƙari a yi rigakafi, sannan a rinƙa yi ana duba cibi kuma ana duba idanun yaro.
Ta dalili ko shine abubuwa da yawa suna iya su kawo shawara, amma a cikin manya-manyan su akwai rashin bada nono yadda ya kamata. Na san yanzu dai mun wuce wannan ai babin, domin a da ai ba a ba yaro nono na mai datti ko shi ake ce ma datti ko baba? Datti ko? Sai an matse shi tas, dan neman nan ya koma fari kal, sannan za a fara ba baby nono yellow ɗin nan ba. Amma yanzu ai mun san ba haka bane ba ko? Mun san cewa wannan yellow nan yana da sinadari da baby yake bukata saboda garkuwarsa ta yi kwari, ko ba haka ba? Saboda haka da an haihu ake fara ba yaro nono. Ba lallai bane nonon ya kankama yadda ya kamata, amma mun san cewa yawan shan ruwa ruwa shi yasa ake cewa a sha su kunu ko su tea, su abubuwa masu ƙara ruwan nono. Ai mun san da wannan. To nono yana daga cikin abubuwan da yakan hana yaro ya samu shawara. Wani yaron saboda ƙarancin nono ne yakan samu shawara. Shi yasa mafi yawanci idan aka je asibiti aka duba aka yi shawaran ba ta yi katutu ba, za a ce a rinka ba yaro har da abin da ake kira top up feed. Wato ta sa bebin akan nono ya sha, amma bayan ya gama sha ta ƙara matso shi a kofi, ta kiyasta, za a faɗa mata kiyascin abin da ya kamata ta bashi gwargwadon nauyin bebin, a ce ki kuma ƙarawa, saboda nono magani ne matuƙa, yana maganin shawara. Amma a cikin ƙalilan daga cikin jinjiraye akwai wanda ita kuma nono ne take da wani abu da kan iya kawo shawara. Amma wannan sai an je asibiti, likitocin yara sanda za su tantance shi. Wani yaron kuma ƙwayoyin cuta ne suka shiga, waya Allah a cibi. Ai yanzu ba ma saka kashin awaki a cibi ko? Toothpaste fa, makilin, manja fa. Amma dai har yanzu muna gashin cibi. Ni akwai wanda na gani abin ya bani al'ajabi. Kakan yaro aka ce mata gobe suna, amma har yanzu cibi bai ɓace ba. Ta ce Allah ya sawwaƙa, kai wannan abin kunya. Ta fito gab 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 gab, ina zaki? Ta ce jika na a ce gobe suna cibi bai ɓace ba, ai ban ga ta zama ba. Tana shiga, salamu alaikum, aka bata wannan ɓarin tukunya ɗin, me ake ce mishi? Eh, kasko ko? Yi take yi bata ko jin zafi ne ba sai aka yi ba sa jin zafi ba. Tana yi tana ɗan wasu abubuwa, wasu dabaru da ta dinga yi. Ni dai kafin ta gama awa 2 cibi ya faɗi. Ita ta san dabarun da ta yi. Ba ma hana wa'annan abubuwa, amma abin da muke tsoro shine ba mu sani ba, wani lokaci kila akwai ƙwayoyin cuta a hannunta da za ta saka, ko ba haka ba? Shi yasa mu dai a asibiti abin da za mu ce shine a rinka yawan goge. Idan aka haihu a asibiti yanzu akwai abin da mukan shafa akan cibin. Wasu kuma za a faɗa muku cewa duk safe idan an ma baby wanka a bar cibi ya zama yana saman diaper ko kai ya zama a cikin pampers, saboda wani lokaci ma bayan gida yakan iya ya ɓata shi, ba za mu sani ba, amma in yana waje na za a gan shi. Sannan a rinka shafa shi wannan chlorhexidine gel ɗin nan. Idan babu hali kuma wannan auduga da spirit ɗin nan. Mafi yawanci nakan ce mace idan za ta goge ma baby cibi duk lokacin shan nono, tunda yaro dai sabon jinjiri da wuya wuce awa 3 4 bai sha nono ba, ko ba haka ba? To da ya gama shan nono ta goge hannunta, ta goge cibi. Kuma goge cibi ana fara daga tsakiyan ne zuwa waje, saboda idan aka fara daga waje zuwa ciki za a iya kwasan ƙwayoyin cutar da ke cikin fatarsa ya koma cikin cibin, tunda ai shi kamar miki miki ne, ko ba rufewa yake sannan a hankali ba. To duk wa'annan abubuwa da ya kamata a kula da shi kenan. Idan kuma yaro yayi bayan gida, shi ma a goge mishi cibi har Allah ya sa ya faɗi. Idan har an jima aka ga ko alamun ya ɗan fara wari-wari, a garzaya asibiti, saboda garkuwan yaro bai da ƙwari. Dan wannan ƙwayoyin cutar da zai shiga ta hanyar cibin nan, kafin a ce wani abu sai shawara, idanu su kaɗa, sai zazzaɓi, sai yaro ya daina shan nono, sai a ce ya shafi ƙwaƙwalwa. Shi yaro nan da nan duk wani cuta tana iya shafa ƙwaƙwalwarsa. Sai a ce yaro ya tashi dolo, wuya ya ƙi ya tsaya, ya bai iya magana ba, bai yi rarrafe lokacin da ya kamata ba, ya zama gaula. Makaranta ma matsala ce. Duk me ya kawo wannan abin? Rashin rigakafi. So kaɗan daga cikin abubuwan da ke iya kawo shawara kenan. Wasu kuma za ta lura cewa kusan duk yaranta suna samun wa'annan. Akwai wanda akan yi gadon shi, amma ba su da yawa. Amma wani abu ɗaya da na tuna da Allah a gurguje da zan yi tsokaci a kai shine lalle da muke saka ma jinjiraye. Malam ya yi murmushi, kila zai ɗan mana bayani akan shi me ake buƙata a musulunce a yi ma yaro sabon haihuwa. Saboda mu a abin da muka sani shine akwai kalilan daga cikin al'umma da suke wata cuta, kuma cuta ce ba cuta ba, domin cuta ce da rigakafi shikenan an wuce babin, abu da ake kira G6PD deficiency.
Mafi yawanci su a can ba ma lallai ma haka mutu ba za ka sani ba, kila sai an maka wani gwaje-gwaje da yawa ko za a ƙara maka jini sannan a san kana da matsala. Amma mu saboda wannan sunnar tamu ta sa mala jinjiri lalle, kawai sai a ga ya fara shawara. Mafi yawanci bayan suna a je asibiti sai a gwaje-gwaje, sai a ce yana da G6PD deficiency. Ba a ma wa'annan yaran shawara. To amma tunda baka tantance wake da wannan cutan, waye bai da wannan cutan, kuma mu da iya sanin mu ba mu san menene falalan yin ma jinjiri lallen nan ba. Na farko kenan. Na biyu kuma, ko da shawarar nan ya zo daga wani matsala ce ko rashin isasshen nono ko wani abu, idan aka yi fentin kumba da lalle, ba za a ga shawarar yadda ya kamata ba. Ai shawara har a kan kumba ana ganin shi. Idan ku aka akan kuma fatan hannu da fatan kafa, idan aka rufe ko ina da ina, yana mana wahalar mu gane shawarar har zuwa ina ta kai, ballantana a san yadda za a shawo shi. Shi yasa in ku je asibiti za ku je a yi ta faɗa. To dan Allah mu kiyaye. Assalamu alaikum.
To malama, Allah ya saka alkhairi. Akwai tambayoyi dai jingim, kuma gaskiya lokaci ya kawo jiki. Ina ganin za mu yi haƙuri sai wani lokaci, sai kuma yadda muka ce muku, insha Allah za a ansa ma wasu ta platform da izinin Allah, da ɗaliban markaz da wanda ba na markaz ba za su iya su samu amsan in Allah ya so ya yarda. Malamai, Allah ya saka da alkhairi. Muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya sa musu wannan aiki a cikin mizanin ayyukansu na alkhairi. Daga ƙarshe zan so malaman da ke tare da mu, akwai Malama Huzaima Muhammad Sani, akwai Malama Umma Musa, wanda nisa'u sunna ne local government, su rufe mana wurin da addu'a. Gashi Malama Huzaima. Zaki za so, a ba zai zo nan ba. Sai dai ku taso, ba zai zo ba, zai da tsawo. A'a, yi addu'a ba ta. Ba mu
Zauna kuma addu'a kuma. To, alhamdulillahi rabbil alamin, mun gode ma waɗannan malamai da suka samu amsa mana wannan gayyata. Allah ya musu kyakkyawan sakayya da alkhairi. Allah ya sa musu a cikin mizaninsu na kyawawan ayyukansu. Allah ya shiryar da zuri'ansu. Mun gode, mun gode. Allah ya kai su gidajensu lafiya. Kuma da yake an ce in rufe taron da addu'a, to an yi magana akan masu ciki, goyon ciki, har dai akai ga haihuwa. To zan ba da addu'a idan kika samu cikin. Shi ma a cikin ɓangaren addinin Musulunci ana so ki yawaita karatun Alkur'ani, kuma sannan ki yawaita azkar, kuma idan babban al'amarin ya iso ki yawaita addu'a, ki miƙa al'amarinki gaba ɗaya zuwa ga Allah. Mun gode ma Allah, mun samu ci gaba yanzu, muna da mutanenmu ga su nan a wurin, ba kamar da ba ne. A yanzu za ki shiga ɗakin haihuwa har 'yan uwanmu su dinga koya miki addu'a abin da za ki faɗi. Ai kin ga mun samu ci gaba. Idan muka samu masu raki za a ce haba ki ci gaba da addu'a ne. Kin ga ba kamar da ba, kina ganin burgewa ne idan kika same suna ta ihu, suna tsatsefa kansu, suna ihu, ke ma har ki ce za ki yi koyi. Har ki je suna cewa haba ni ya zan yi ma in haihu ban yi ihu ba, ai ban burge ba, ban ma more ba. Wasu haka suke cewa. To yanzu mun gode ma Allah, muna da mutane a gurin yanzu waɗanda suke tarbiyyantar da masu naƙuda su rage musu wannan kwakwazo da wannan rakin. A ciki ɗaya daga cikin addu'o'in da suke koya musu suna cewa ku ce Allah Allah rabbi la ushrika bihi shay'an, Allah Allah rabbi la ushrika bihi shay'an. Ke ma yar uwa ki riƙe wannan addu'a idan kika fara naƙuda, Allah zai taimake ki ya rangwanta miki wannan abu da kike ji da ɗan sauran addu'o'i. Duk kun san idan mai naƙuda ta fara, in dai mai hankali ne, kowane kalan addu'o'i ma yi take yi. Allah ya ji kan wata malamin mu ta ce kawai ban aune da ni ba sai na ji ni kawai ina addu'an shiga bayi. To azaba ce azaba kenan. To amma dai shi dai addu'an da ake so ki idan kina naƙuda, Allah Allah rabbi la ushrika bihi shay'an, abin da ake so ki yi kenan. Allah ya taimake mu ya sauke mana masu cikunan mu lafiya, kuma ya sa a sami ƴaƴaye masu albarka waɗanda addinin Musulunci zai alfahari da samun su.
Baƙinmu da ina ƙara jaddada godiyarmu, muna fata idan muka ƙara gayyato su za su ƙara amsa mana. Sallu ala nabi. Innaka hamidun majid. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.